To masu sauraron mu da kallo, muna tare da majority leader na House of Assembly ko kuma Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, inda za mu zanta da shi dangane da wannan nasara da aka samu a yau ɗin nan 19 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Honorable, ga shi kotu mai sauraron ƙararrakin zaɓe ta ƙasa wadda ke da zama a Sokoto ta yanke hukuncin a cewa gwamna Dr. Dauda Lawal Dare ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara. Kamar ya ka ji da wannan bayani?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A lalle a lokacin da kotu ta yanke wannan hukuncin na an ƙara tabbatar da shi a zaɓaɓɓen gwamnan mu Dr. Dauda Lawal. A wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne ba a gare mu da kuma al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, kasancewar a kowa ya san halin da jihar Zamfara take ciki. Sannan kuma idan muka yi la'akari da abubuwan da shi mai daraja gwamna ya ɗauko yanzu na ganin cewa an hitar da jihar Zamfara cikin ƙangin da take ciki, to kowa duk wanda ya san me yake yi to zai yi ma ita wannan gwamnatin da muke ciki yanzu a fatan alheri na ta samu ta ci gaba da ayyukan da ta ɗauko tun tashin farko.
To ga shi jama'a da dama dai suna ta tofa albarkacin bakinsu. Kamar wani kira gare ka ga su waɗanda ba su samu nasara ba na su ba da kai bori ya hau ko kuma su zo su riƙa in dai Zamfara suke nufi a ciyar da ita a gaba?
Eh, tabbas a lallai su waɗanda ba su samu nasara ba da su tsaya, wannan hukunci ne na Ubangiji. Allah ya ƙaddaro da hakan, saboda haka su zo a zo a ci gaba da haɗa kai baki ɗaya domin a ƙara ciyar da Zamfara ko a fitar da ita ƙangin da take ciki na wannan hali da take ciki yanzu. A gaskiya ina mai kira gare su, su waɗanda ba su samu nasara ɗin ba, to da su dangana da hukuncin Allah su zo a yi tafiya baki ɗaya domin a ga Zamfara ta zama sabuwa.
Wannan nasara da aka samu za ta ƙarfafa muku gwiwa wurin ci gaba da ayyukan alkhairi. Kamar ya kuke ji dangane da ita haka?
A gaskiya wato yanzu za a ci gaba da samun natsuwa ga yin ayyukan alheri da shi mai daraja gwamna ya ɗauko baki ɗaya, da duk wani ma wanda aka ba wani muƙami yanzu a jihar Zamfara. A yanzu za a samu a ƙara goyon bayan mutane ko za a samu confidence na a zo a zauna a ci gaba da mutane a ga ta yaya za a taimaki al'ummar jihar Zamfara yanzu. Wannan gaskiya ko in ce rana irin ta yau ba ƙaramin farin ciki al'ummar Zamfara suke ciki ba. Duk da yake dai gaskiya ni a wajena tun inda aka ce ai su 'yan APC ɗin sun sa shari'a, na ce to ni dai na san gaskiya wahala kawai za su yi. Saboda idan ka yi la'akari wannan abu ne a zahirance yake, sannan kuma abu ne na ilimi irin haka. Idan ka duba yadda abubuwan suke tafiya ko yadda shari'ar ta kasance, to ka san da cewa PDP ce take da nasara a ita wannan kotun.
To akwai wani kira ga jama'a musamman a ƙaramar hukumar ka na su ci gaba da addu'o'in samun nasarar wannan tafiya?
Eh, kamar yadda tun tashin farko gaskiya a al'ummar da nake wakilta suna yi mana addu'a na ganin nasara ga dukkan abin da muka dosa. Yanzu ma haka ina mai kira gare su da su ci gaba da taya mu da addu'a. Kamar yadda nace kwanakin baya akwai abubuwa ko tsare-tsare da muke ta ƙoƙarin yi domin ganin cewa an taimaki al'ummar wannan yanki na Tsafe ta Gabas da kuma ita kanta jihar Zamfara baki ɗaya, to su ci gaba da taya mu da addu'a. Allah Ubangiji ya sa mu aiwatar da ƙudure-ƙuduren da muke da su na alheri gare su.
Akwai wani saƙo da ƙarshe?
Saƙo shine dai a ci gaba da yi mana addu'a kuma Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya.
To, ta bakin shugaban masu rinjaye a majalisar dokoki ta jihar Zamfara kenan ya gabatar da jawabinsa bayan yanke hukuncin da ya gudana a garin Sokoto.